Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So yau za mu duba partial fractions. Under fraction, ga question da muke da shi, aka ce determine the constant p such that 2x plus 3 all over x squared minus 5x plus 6 is equals to p all over x minus 2 plus q all over x minus 3. Wato wannan fraction da yake haɗin nan an raba shi kashi biyu kenan, partial. So sannan sai aka ce wannan value na p da yake saman nan aka ce mu nemo. So yanzu abin da ya kamata mu fara yi, solution: 2x plus 3 all over x squared minus 5x plus 6 is equals to, tun da nan gashi nan a haɗe suke addition, za mu iya samun LCM nasu kenan. So LCM nasu su ne x minus 2, x minus 3. So mun sa su a bracket haka, x minus 2, x minus 3. So sai mu ce x minus 2, x minus 3 divided by x minus 2. Kagan kai dividing nasu, x minus 2, x minus 3 divided by x minus 2. In kai dividing wayannan za su yi cancelling, zai bar x minus 3. So sai kai multiplying by this p, ya zama 2p into bracket x minus 3 plus x minus 2, x minus 3 divided by x minus 3. Kaga x minus 2, x minus 3 divided by x minus 3. Kaga we are left with x minus 2. Sai kai multiplying by that q, q into bracket x minus 2. So bayan wannan za mu iya mu cross multiply nasu daga nan. This one will multiply this place, this one will multiply this one. So sai mu ce 2x plus 3 open bracket x minus 2, x minus 3 is equals to x squared minus 5x plus 6 open bracket this one p x minus 3 plus q x minus 2. So bayan wannan, idan za ku duba ku gani, in kai expanding wayannan bracket guda biyu zai baka wannan x squared minus 5x plus 6. So we divide both sides by this, x minus 2, x minus 3, nan x minus 2, x minus 3. So this one will cancel this one because they are the same. Iri ɗaya ne, kai expanding wannan zai baka wannan, wannan ma za su cancel. So zai bar mana 2x plus 3 is equals to p into bracket x minus 3 plus q into bracket x minus 2. So mun gama clearing. To yanzu abin da ya rage mana shine sai mu using cover up method mu samu wannan p ɗin. Abin da ya saura mana kenan. Wato cover up method shine za mu rufe ɗaya, mu rufe q mu samu p, ko mu rufe p mu samu q. So yanzu tun da p dama muke nema, sai mu rufe q sai mu samu p. So using cover up method, sai mu ce put x equals to, me za mu sa wannan wajen ya zama 0 saboda q ɗin nan ya fita mu samu p. Kaga muka sa 2 a nan zai ba mu 2 minus 2, which is 0. Sannan kai multiply by wannan, gaba ɗaya nan zai da 0, sai mu samu p namu. So sai mu ce put x equals to 2. So sai mu ce 2 open bracket x namu shine 2, sai mu substitute nashi a nan, plus 3 is equals to p open bracket nan x namu shine 2 minus 3 plus q, sai mu sa 2 minus 2, automatic kaga can ya zama 0. 2 times 2 zai ba mu 4 plus 3 is equals to p 2 minus 3 zai ba mu minus 1 plus q open bracket 2 minus 2 zai ba mu 0. So automatically nan ya dawo 0. 4 plus 3 ya ba mu 7 equals to p times minus 1 zai ba mu minus p. Nan gurin automatically ya dawo 0. So 7 is equals to minus p. So therefore p is equals to minus 7, because the minus zai transfer, zai dawo wannan fannin. We multiply 2 By minus za mu multiply through that. In kai zo ka ce minus equals to minus, kai multiply through wannan, minus times minus zai ba mu plus, sannan an samu zai da minus 7. So therefore p ɗin mu is equals to minus 7, which shine value na wannan p ɗin da muka samu.